أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, bayan haka ‘yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda muna cikin salsala ta kashi na biyu. Wannan shine darasi na 10. Muna karatu ne a cikin juz'i na biyu na littafin Durusul Lughatil Arabiyya da Ghairin Natiqina Biha, wallafar Dr. B. Abdulrahim na Jami'atul Islamiyya ta Madina. Wannan da littafi da kuma karatuttukan da muke, muna ƙoƙari ne mu fahimci yaren Larabci mu kuma koye shi. Muna la'akari, muna duba da sassan da aka gina wannan yare a kai, kamar su nahawu, sarf, mufradat, uslub. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. A cikin wannan darasi na 10 muna da maudu'ai guda biyu. Maudu'i na farko shine fi'ilul mudari', maudu'i na biyu kuma shine al'adad wal ma'dud. Fi'ilul mudari' za mu gani a cikin wannan darasi. Al'adad wal ma'dud shi wannan mun yi shi a darasin da suka gabata, amma za mu ƙara yin ɗan tsokaci a kai. To, a darasin da suka gabata shi ma mun yi gabatarwa kan cewa jumla ta rabu gida biyu: akwai ismiya, akwai fi'iliya. Jumla fi'iliya muka ce tana da sassa guda uku: akwai fi'il, akwai fa'il, akwai kuma maf'ulun bihi. Wanda fi'ilin kuma muka ce shi ya rabu gida uku: ko dai fi'ili ya zama fi'ilun madi, ko fi'ili mudari'i, ko kuma fi'ili amr. Fi'ilu madi shine wanda yake magana akan aiki wanda ya gabata. Fi'ili mudari'i kuma shine fi'ilin da yake magana akan aiki da yake afkuwa ko zai afku nan gaba. Fi'ilu amr shine wanda yake magana akan aikin da yake ba da umarni. A wannan darasi mahallin shahid ɗinmu shine fi'ilul mudari. A darasin da suka gabata mun yi bayani ne sosai akan fi'ilul madi. To, shi dai fi'ili muka ce ta hanyar gini ya rabu gida biyu, ko mu ce mabniyun lil ma'lum, wannan fi'ilin wanda ya aikin an san shi, ko kuma mabniyun lil majhul, wato wanda ya wannan aiki majahuli ne, ba a san wane ya aikin ba, an dai san aikin. Sannan a darasin da ya gabata mun yi bayani akan yanayin gini da yanayin kuma i'rabi na fi'ili. Kamar yadda muka ce fi'ilul madi shi ginanne ne da'im, ko da yaushe ana masa buniya ne, ko dai ya kasance ana gina shi akan damma. Wannan yana faruwa ne idan ya haɗu da wawul jama'a, misali akalu, to kaga ƙarshe lamun ɗin sai ta zama mai damma. Ko kuma ya kasance ana gina shi akan sukun. Wannan kuma yana afkuwa ne idan ya haɗu da ta'ul fa'il. A misali shine kamar akaltu, kaga nan lam ɗin aka yi mata sukun, wannan ta ɗin ita ce ta'ul fa'il. Ko kuma ana gina shi akan sukun idan ya haɗu da na nunun niswa. Misali la'ibna, sun yi wasa su mata, to kaga nunun ɗin nan nunun niswa ce, kaga wannan nunun ɗin nunun niswa ce, shi yasa ba'un ɗin a nan kaga sai aka yi mata sukun. Mun san dai a asalinsa dama la'iba, to amma tunda ya haɗu da nunun niswa sai ya zama la'ib, ga sukun. Ko kuma idan ya gamu da na ta alfa'ilaini, mutum biyu da suka aiki, misali ka ce akalna, mun ci abinci, la'ibna, kaga ba sukun, lam sukun, to wannan haka ake gina shi akan sukun. Ko kuma a'a, shi fi'ilul madi ana gina shi akan fatha idan ba abin da ya gamu da shi, kamar yadda muka gani a darasin da suka gabata, kamar su akala, zahaba, raja'a, kaga duka a ƙarshe fataha ne.
Ko kuma a'a, idan ta'ut ta'anisi ta wato haɗu da shi a ƙarshe, kamar la'ibat ba, la'ibat, ta ɗin ita ce ta'ut ta'anis, wannan yake nuna mace ce ta yi aikin. Kaga dai wannan ɗin dai shi ma dai fataha ce. Au aliful isnaini, ko kuma alifun ɗin ta mutum guda biyu wanda suka aiki, kamar daharaja su biyu, ko ka ce me sami'a sun ji su biyu. Kaga dai ainun ɗin ta ƙarshe fataha ce. Ko kuma nunul maf'ulaini, kamar ta sami'ina, ka gani mun ji su, mu muka ji. To ga kuma fi'ilin da yake muhallin shahid namu, fi'ilul mudari. Shi wannan zai iya kasancewa shi ko ya zamanto mabni ko ya zama mu'rab. Mabni wato baya canjawa, gini ne da shi ginanne, duk da amilin da ya shige shi ba zai canja ba. Yabni ala sukun idan ya haɗu da me nunun niswa, kamar dai fi'ilul madi. Kaga aka ce wal walidatu yurdi'na, kaga ainun ɗin sai ta zama tana da sukun. Sannan kuma akan gina shi akan fataha idan ya haɗu da nunut taukid ta shige shi kai tsaye, kamar inda Allah yake cewa kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. La'aglibanna, ba ɗin sai ta zama mai fataha. To a nan gida guda biyu, a nan ne ake iya yi wa fi'ilul mudari'i fataha. To amma yakan kasance ko da yaushe mafi aksarin halin da yake zuwa ya zamanto mu'rab, wato ana yi masa i'rabi. To yakan zamanto ana masa i'rabi da rufa idan ba abin da ya haɗu da shi na daga cikin adawatin nasabi awil jazam. Adawatin nasab ko adawatul jazam, wannan za mu yi su a darasin da ya gabata. Waɗannan idan suka shiga akan shi fi'ili mudari'i, sukan sa ya zama mai nasaba ko ya zama mai jazma. To idan ba su shiga ba, yana nan shi kaɗai tsirararsa, yana kasancewa ne ainihinsa asali marfu'i, kamar nan ya khruju, yazhabu, yashrabuna. Kaga wannan jam na wannan af'alul khamsa. Ko kuma mansub, zai iya kasancewa mai fataha ne idan su adawatin nasab ɗin suka shige shi. Yanzu misali ga adawatin nasab: an, lan, izan, kai, lamu ta'lil, hatta, alfa'u sababiyya, wawul ma'iyya, lamul juhud, aw allati bi ma'ana illa. Waɗannan su ne adawatin nasab. Wannan idan suka gabaci fi'ili mudari'i, to suna sa shi ne ya zama mai fataha. Yanzu kaga mun ce yakhruju, yakhruju, idan ka sa mai lan sai ya zama lan yakhruja, maimakon ju sai ya zama ja, lan yakhruja. Sannan kuma majzum, shi kuma idan adawatul jazam suka ga wato ainihin gabaci wannan fi'ili mudari, suna sa shi ya ɗauki jazama. Misali ka gan su nan adawatul jazam: akwai lam, akwai lamma, akwai lamul amr, akwai kuma la annahiya. Wannan suna yi wa fi'ili guda ɗaya ne wato ainihin jazma, wato sukun. Misali ya khuruj, sai ka ce lam ya khuruj, lam ya khuruj, ka gani ainihi ya khuruju. Lamma yazhab. Akwai kuma adawatul jazam da suke yi wa fi'ilai guda biyu su janyo su biyun duka su zamanto masu jazama a maimakon guda ɗaya, kamar su in, min, ma, mahama, mata, aina, aina, ainama, ayyana, kaifama, haithuma, anna da kuma ayya. Fi'ilul amr shi mabniyun ne da'imun, ko ai mai buniya akan sukun, ko ai mai buniya akan fataha, ko buniya akan hasful nun, ko kuma yubna ala hasbi harfil illa. Wannan shi a darasinsa idan sun zo nan gaba za mu yi bayani akai. To kamar yadda ya gabata a darasin da ya gabata, mun yi bayani kan cewa fi'ilul madi yana shiga cikin damiri. To a nan darasin za mu ga yadda shi kuma fi'ilul mudari'i ake jingina shi ga damiri. Idan muka ɗauki damirul mutakallim na mufrad ana, idan zai ai mai fi'ilul mudari'i za a ce mai azhabu. Mun yi amfani da wato fi'ilin zahaba, ya tafi, idan fi'ili ne na wato ainihin madi wanda ake ba da labari al-ghaib. To a nan kuma shi kaga idan da fi'ilul madi ne zai zama zahabtu, ni zahabtu na tafi. To amma mudari'insa shine azhabu. Zahabna Shine na jam'in mutakallim, amma mudari'i nazhabu, muna tafiya. Al-mukhatab, wanda ake wa magana, idan namiji ne kaga tazhabu, a can sai muka ce zahabta. Nan kaga mukhatab, idan mace ce mukhataba za ta zama tazhabi. Idan su biyu ne tazhaba maza, idan su biyu ne mata tazhaba su ma, ba bambanci. To idan jam'i ne na muzakkar wanda ake wa magana tazhabuna, idan mata ne su kuma jam'i tazhabina. Haka zalika al-ghaib, wanda baya nan, idan mufrad ne wanda baya nan guda ɗaya tilo, yazhabu. Idan mace ce tazhabu. Idan maza ne guda biyu yazhaba. Idan mata ne guda biyu shi ma yazhaba, ba bambanci. Idan kuma jam'i ne na muzakkar maza wanda ba sa nan, za mu ce yazhabuna. Idan mata ne kuma yazhabina. Sai kuma al'adad wal ma'adud, girge da abin girge. Wannan mun yi bayani a darasin da ya gabata, yanzu ma za mu ƙara ɗan tsokaci kaɗan a kai. Al'adad al-awwal wa thani, waɗannan guda biyu su yutabiqul ma'dud, suna dacewa da abin da ake kirgawa. Al'adad thalith ila al-ashara, 3 zuwa 10, wannan al'adad ɗin yukhaliful ma'dud, shi wannan yana saɓawa abin da ake kirgawa fi taskiri wa ta'nis. Idan abin kirgawar wato ya zamanto namiji, shi adadin zai kasance mace, zaka ce thalathatu rijal. Idan kuma mace ne abin kirgawar, shi kuma adadin zai zama namiji, thalathu nisa. Al'adad 11 wa 12, waɗannan guda biyun su kuma yutabiqul ma'dud, ba sa bambancewa da abin kirgawa. Mai abin kirgawa namiji ne, kaga zaka ce mai 11 rajulan. Idan mata ne 12, 12 nisa, 12 imra'a, 12 talibat. العدد 13 إلى 19 يخالف المعدود والعشرة تطابق. 13 da 19 suna saɓawa abin kirgen, sai dai ita kuma goman tana dacewa. Misali kaga thalathatu ashara rijal, kaga thalathatu mace, ashara namiji, rijal namiji. To kaga rijal da ashara duk maza ne, sai dai thalathatun sai ta canja. Idan mata ne kaga aka ce me thamaniya asharatu nisa, kaga ashara, asharatu da nisa duk mata ne, sai thamani sai ya zama namiji. Al'adad 21 wa 22, su kuma wannan yutabiqul ma'dud wa hakaza. 21, 22, 31, 32, 41, 42, haka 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 har 91 da 92. Wannan kuma yana shi ma dacewa da abin da ake kirgawa, baya bambantawa. Al'adad 23, 29 yukhalifu al-ma'dud wa hakaza. Shi kuma 23 har zuwa 29, 33 har zuwa 39, wannan yana saɓawa abin ƙirgen, haka kuma haka haka har 93 zuwa 99. Mi'a, alf, miliyon tabqi kama hi. Ita kuma da mi'a 100 kenan, alf dubu, miliyon, su waɗannan suna zama ne yadda suke, su ba sa canjawa ko namiji ne ake kirgawa ko mace. Alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci, in muka dawo sai mu ɗora a inda malam ya tsaya.
Haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu, kashi na 5. Yana daga cikin haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu bayan haihuwa abubuwa da za su biyo kamar haka. Na ɗaya, ƙoƙari wurin koyar da ɗan da kuma ladabtar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Ma'ana, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare wa kanku da iyalinku wuta makamashinta mutane da duwatsu ne. To shi wannan haƙƙi ya ƙunshi abubuwa kamar haka: ƙoƙari wurin koya musu aƙida mai kyau, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa:
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Ma'ana, kuma a lokacin da Luqman ya ce wa ɗansa, alhali kuwa yana yi masa wa'azi, ya ƙaramin ɗana, kada ka yi shirka game da Allah, lalle shirka wani zalunci ne mai girma. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa wa Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi, cewar, ya kai ɗan yaro, zan koya maka wasu kalmomi. Ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah sai ka same shi yana shige maka gaba. Idan za ka yi roƙo, to ka roƙi Allah. Idan za ka nemi taimako, to ka nemi taimakon Allah. Kuma ka sani, da duk al'umma za su taru a kan su amfane ka da wani abu, ba za su iya amfanar da kai ba sai dai abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Kuma da duk za su haɗu a kan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai ba sai dai abin da Allah ya riga ya rubuta a kanka. An ɗage alƙalumma kuma takardu sun bushe. Wannan hadisi Ahmad da Tirmidhi ne suka rawaito shi. Yana cikin abubuwan da haƙƙin nan ya ƙunsa ƙoƙarin koya masa Alƙur'ani a ƙuruciyarsa, sannan kuma ƙoƙarin koya masa farillan addini da kuma halal da haram a yarintarsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa:
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا.
Ma'ana, kuma ka umarci iyalinka da sallah, kuma ka yi haƙuri a kanta. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana faɗa cewar, ku umarci ‘ya'yanku da sallah suna ‘yan shekara 7, ku dake su a kanta in suna ‘yan shekara 10, sannan ku rabe musu makwancinsu. Wannan hadisi Ahmad da Abu Dawud ne suka ruwaito shi. Sannan yana cikin abubuwan da wannan haƙƙi ya ƙunsa koyar da shi girmama alamomin musulunci da kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa game da yadda Luqman yake tarbiyyantar da ɗansa.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Ma'ana, ya ƙaramin ɗana, ka tsai da sallah kuma ka yi umarni da abin da aka sani, kuma ka yi hani daga abin da ba a sani ba, kuma ka yi haƙuri a kan abin da ya same ka. Lallai wancan yana daga muhimman al'amura. Sannan ƙoƙari wurin koya masa ladubba da kyawawan halaye. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa:
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا.
Ma'ana, kada ka karkatar da kumatunka ga mutane, kada ka yi tafiya a cikin ƙasa kana mai nuna faɗin rai. Lallai Allah baya son dukkan mai taƙama mai alfahari. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa agolan gidansa Umar bin Abi Salama, Allah ya yarda da shi, yayin da yake koya masa ladabin cin abinci, ya kai yaro, ka ambaci Allah, wato ka ce bismillahi, kuma ka ci da damanka, kuma ka ci abin da ke gabanka. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Yana cikin haƙƙin yaro akan iyayensa ciyarwa da tufatarwa gwargwadon buƙatarsa ba tare da ɓarna ba ko matse hannu. Tabbas babu saɓani tsakanin malamai akan wajabcin da ke kan uba akan ciyar da 'ya'yansa da tufatar da su, maza ne ko mata ne.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun wannan rabin lokaci. Ad-darsul ashir, darasi na 10. Zahaba Zakariya li ziyarati Hamidin ba'da salati al-fajr. Zakariya ya tafi domin ziyarar Hamid bayan sallar alfijir. Walakinahu ma wajadahu fil baiti, sai dai shi wato Zakariya ma wajadahu bai sami Hamid ba, bai same shi ba fil baiti a gida. Faƙala libnihi Musa, sai ya ce da ɗansa Musa, wato ɗan Hamid kenan, aina abuka, ina mahaifinka? Musa zahaba ila suqi. Zakariya ya zahabu ila suqi kulla yaumin, shin yana zuwa kasuwa kulla yaumin? Kaga ya zahabu Tunda abu ne wanda yake maimaituwa, ba wanda ya ƙare ba ko ya gabata, shi yasa sai dai a amfani da fi'ili mudari'i. Abu ne wanda yake afkuwa yau, ya afku gobe, haka zai ta maimaituwa har nan gaba. Musa: na'am, yazhabu da'iman ila suqi ba'da salatil fajr. Zakariya: mata yarji'u min as-suqi? Yaushe yake dawowa daga kasuwa? Musa: yarji'u fi sa'ati sabi'a wa ahyanan fi sa'ati thamina. Shi yana dawowa ƙarfe 7 wani lokaci ko kuma wani sa'in, shine ahyanan, lokaci lokaci, wani sa'in. Wa ahyanan fi sa'ati thamina, wani lokacin kuma yana dawowa ƙarfe 8. Zakariya: madha yaf'alu fil baiti? Me yake a gida? Ka gani? Musa: yaqra'u as-suhuf wa yasma'u al-akhbar min al-iza'a. Ce yana karanta jaridu, as-suhuf jaridu ko takardu. Wani sa'in akan ce wa takardu suhuf, shine jam'in takarda, ko kuma jaridu akan ce musu suhuf. Wa yasma'u al-akhbara min al-iza'a, yana kuma jin labarai daga tashar labarai. Zakariya: mata yazhabu ila al-masna'? Yaushe yake tafiya kamfani? Al-masna' kamfani. Musa: yadhhabu fi sa'ati at-tasi'a wan nisf, yana tafiya ƙarfe 9:30. Zakariya: mata yazhabu ila al-masna'? Musa: yazhabu fi sa'ati at-tasi'ati wan nisf. Zakariya: wa mata yarji'u min hunak? Yaushe yake dawowa daga can? Musa: yarji'u fi sa'ati al-wahidati wan nisf aw ath-thaniya, yakan dawo ƙarfe 1:30 ko kuma ƙarfe 2. Zakariya: a yazhabu ila al-masna'i marratan ukhra ba'da zuhur? Shin yana komawa kamfani wani lokaci? Shin yana ƙara komawa kamfani bayan sallar azahar? Marratan ukura, wani lokaci, wato a ƙara maimaita abu. Ka yi abu sau ɗaya kuma ka maimaita, shi ne marra. In ka maimaita sau ɗaya, marratan awwal, marratan ula, marratan thaniya, marratan thalitha. To marratan ukhra, wani lokacin kuma bayan sallar azahar, shine kamar mu sai mu ce yana ƙara komawa. Musa: la, la yadhhabu ba'da dhuhr, baya zuwa bayan azhar. Yajlisu huna fi maktabihi ba'da salati al-asr, yana zama huna a nan, fi maktabihi, a wurin karatunsa, ɗakin karatu, kamar ɗan labirari na gida, study kenan, ba'da salati al-asr, bayan sallar asr. Zakariya: kam amilan ya'malu fi masna'ikum? Amil ma'aikata, employees. Ya ce ma'aikata nawa ne suke aiki a kamfaninku? Musa: masna'una laysa bikabir, ya'malu fihi 125 amilan wa muhandisan. Ya ce kamfaninmu ba babba ba ne, ana ma'aikata da suke aiki a cikinsa mutum ɗaiɗaiɗai har 25, shine 25. Sai kuma ka ɗora mi'a, sai ka ce kaga kenan 125 ma'aikata, 125 amilan, ma'aikata 125, wa muhandasani, da kuma injiniyoyi guda biyu, muhandis injiniya, muhandasani injiniyoyi guda biyu. Zakariya: as-sa'atu al'an at-tasi'atu illa rubu'. Yace yanzu lokaci ƙarfe 9 ne sai dai ba kwata, ƙarfe 9 saura kwata kenan mu a Hausan mu. Wa ma raja abuka? Kuma har yanzu mahaifin naka bai dawo ba. Musa: la'allahu yarji'u al-yawma mutaakhiran. To ta yau ya dawo a makare. Mutaakhiran shine a makare. Sai at-tamarin wanda za mu gani na wannan darasi. At-tamarin al-awwal: ajib an al-as'ilati al-atiya. Li ziyarati man dhahaba Zakariya? Dan ziyarar wa Zakariya ya tafi? Mata zahaba? Aina yazhabu Hamidun ba'da salati al-fajr? Mata yarji'u min as-suqi? ماذا يفعل في البيت؟ متى يذهب إلى المصنع؟ كم عاملا يعمل في مصنعه؟ كم مهندسا يعمل في مصنعه؟ Wannan sai a amsa tambayoyin. Sai na biyu, sahih ma yali, wanda yake daidai a yi mai ce daidai ne ko a gyara. Sahih ma yali, a gyara wannan abin da ke tafi. Hamidun ibn Musa Yazhabu Hamidun ila suqi ahyanan. Yadhhabu Hamidun ila al-masna'i fi as-sa'ati 8:30. Yazhabu Hamidun ila al-masna'i ba'da salati zuhri aidan. Yajlisu fil baiti ba'da salati al-'asr. Masna'u Hamidin kabirun. To a nan jumlolin nan dukansu sun saba da abin da ya zo a cikin littafi, don haka ake so sai a daidaita su, a gyara su. Mun sai san Musa ne ɗan Hamid, ba shi Hamid ba ne ɗan Musa, don haka sai dai mu ce Musa Ibnu Hamid. Mun san kuma cewa yana zuwa kasuwa ne kulla yaumin, don haka ba ahyanan ba ne, sai dai mu ce mai yadhhabu Hamidun ila suqi kulla yaumin. To a gyara sauran da kanku ɗalibai. Kace ta'ammali al-amsilatul atiya, a lura da wannan misalai da suke tafe. Kaga nan akwai almadi, nan akwai almudari. Fi'il almadi muka ce zahaba Aliyun ila almadrasati ams, jiya kenan. To Ali ya tafi makaranta jiya, ka gani? Ali ya je makaranta jiya. Yazhabu Aliyun ila almadrasati kulla yawmin. Aliyu yana zuwa makaranta kullun da kullun. Kaga mu kanmu a nan sai mu ce ya je makaranta, nan kuma sai mu ce yana zuwa, abin da yake nuna maimaici. Qara'a Isma'ilu al-Qur'ana. يقرأ إسماعيل القرآن بعد صلاة الفجر كل يوم. غسل الرجل سيارته. يغسل الرجل سيارته كل أسبوع. Sai aka ce ta'ammal al-amthila waktub mudari'ul af'al al-atiya. Ka lura da wannan misalan, sai kuma waɗannan af'al ɗin da suke tafe, shi kuma a rubuta masa af'alul mudari'a. To, kataba ya rubuta, yaktubu, jalasa yajlisu, dhahaba yadhhabu, sami'a yasma'u. Idan mun lura duka wannan fi'ilil madi ɗin duk thulathi ne, guda uku ne, harafai ne guda uku. Da haka idan aka tashi ana ƙara ya a farko, sai ta biyan wato fa'ul kalima, shi kuma sai a yi mata sukun. Ka gani yak, sai kuma lamun ɗin da ainun, ka gani ga su nan, yaktubu, jalasa yajlisu, zahaba yazhabu, dakhala yadkhulu, gasala yagsilu, raka'a yarka'u, fahima yafhamu, kharaja yakhruju, raja'a yarji'u. Ɗalibai su ƙarasa sauran. Aka ce akmilil jumal al-atiya bi wadi fi'il al-mudari munasibin fil farag. Wannan jumloli masu tafi a ƙarasa ta hanyar sanya fi'ili mudari'i da ya dace a wannan ramukan da ba komai. Abi ila suqi kulla sabahin, sai mu ce me yazhabu abi ila suqi kulla sabahin. Mata, sai ga farag, sai abuka min al-masna, sai a ce me mata yarji'u abuka min al-masna, tunda mina aka sa dole yarji'u za a ce, da a ce zuwa ne sai dai ya zama ila. Mata yazhabu abuka ila al-masna, kamar yadda aka sa anan. Nan kaga Ahmad, nan kuma Yusuf, wannan qahwa, wannan shayi, tunda abu ne wanda na ruwa ruwa shayi ake da, sai dai mu ce me yashrabu Ahmadu al-qahwa wa yashrabu Yusuf shaya. Akhi ga suhuf ga kuma akhbar. Wannan akhbar sauraro ake yi, suhuf kuma karantawa ake. Sai a ce me akhi yaqra'u suhufa wa yasma'u al-akhbara min al-idha'a kulla sabahin. Sai a karasa wannan. Yaqra ma yali, aka ce a karanta abin da ke tafe. Wannan kirge ne muka dora daga inda muka tsaya 21 har zuwa 30, yau za a koya. 21 taliban, maza kenan. Ka gani wahidun da ishiruna duka ya dace, din namiji ne wahidun, da mace ce wahidatun, amma 21 taliban. Ithnani, da mata ne sai dai ya zama isnai, 22 taliban. Ya gani taliban, ɗalibi guda ɗaya. Amma a nan daga 23 har zuwa 30, ka lura ita ukun, huɗun, biyar har zuwa taran su za su saɓawa abin kirgen. Kaga 23 taliban, 24 taliban, 25 taliban, 26 taliban, 27 taliban, 28 taliban, 29 taliban, sai kuma 30 Ɗaliban, wannan ma ya dace 30 kamar yadda 20 ya dace. Sai misalai. اقرأ ما يلي ثم اكتبه مع كتابة الأرقام الواردة فيه بالحروف. Kace a karanta abin da ke tafi, sai a rubuta kuma waɗannan rakamai, nambobi da aka kawo da harafai. Wannan abin da ake kirgawa namiji ne, a shahar, don haka kaga tis'a za ta saba. Fi shahari tis'atun, amma 20 ɗin za ta bi. Fi shahari 29 au 30 yauman, tunda yau namiji ne sai mu ce 30 yauman. Hafila bas kenan, rakiban su ne mahaya. To wannan ake so a yi wa kirge, rakib ɗin. Don haka tunda rakib ake so a ƙirga, rakib kuma namiji ne, kaga hamsa ta zama mace, sai ya zama fil hadhihi hafilati 25 rakiban. Ɗaliban namiji ne, shi ake so a ƙirga. To tunda biyu ne, 22, kaga 22 tana dacewa daidai da daidai. Ja al yawma 22 ɗaliban jadidan. Alkitab da kuma darsan, darsan ne al-ma'dud, don haka wannan zai dace. Fi hadha alkitabi 21 darsan. To ɗalibai su ƙarasa. Sai dai zan yi bayani. Tul yana nufin tsawo, ar yana nufin faɗi. Kaga idan kana da fili, akwai inda ya fi tsawo, akwai inda yake faɗinsa da tsawonsa, length and breadth kenan. Kilomita wannan ba wani abu ba ne sabo. Centimeter wannan ma mun santa, abin kirge ne. Mita kuma ita ma abin kirge. Sai ta'ammal ma yali, aka ce a lura da wannan abin da ke tafe, mubakkiran da kuma mutaakhiran. Mubakkiran da wuri, mutaakhiran a makare. Zahabtu ila al-madrasati al-yawma mubakkiran wa raja'tu ila al-bayt mutaakhiran. Yau na je makaranta da safe, yau na je makaranta da wuri-wuri, na kuma dawo a makare. Zahabat Laila ila al-jami'ati mutaakhira. Laila ta je jami'a a makare. ذهبت الطبيبة اليوم إلى المستشفى مبكرة. كون جملة مستعملا الكلمات الآتية. Aka ce haɗa jumloli ana amfani da wannan kalmomi masu tafe. Akwai da'iman, wato ko da yaushe. Akwai ahyanan, wannan kuma lokaci lokaci. Akwai mutaakhiran, a makare. Akwai marratan ukura, shine muka ce wani lokacin ka ƙara yin abu, maimaita abu wani lokaci. Alkalimatul jadida wanda muka tara a cikin wannan darasi. Na farko mun ga da'iman, ko da yaushe, dindindin. Ahyanan, lokaci lokaci. Marratan ukura, maimaita abu a wani lokaci. Maktabun shine wurin karatu, study. Amilun ma'aikaci, jam'i ummal ma'aikata. Tul tsawon abu. Ard faɗin abu. Masafa shine kuma tsawo ko tafiya. Za ka iya cewa tafiyar kilomita kaza ce, shine masafa. In kana nuna awon na tafiya na nisa kenan, masafa za ka iya cewa nisa. Kilomita wannan ma da hawa turanci haka ne, kilomita juyawa aka yi kawai aka rubuta da larabci. Jam'i kuma kilomitrat. Kilomitrat idan guda kilomitas ɗin sun fi guda ɗaya. Centimeter, sentimita guda ɗaya. Centimitarat, kamar kana da sentimita 5 sai ka ce khamsatu centimitarat. Ka gani, centimeter guda 5. Mitrun mita, amtar shine jam'in mita, khamsatu amtar. Amalun aiki. Fa'ala ya aikata. Amila yana aiki, aiki wannan fa'ala shi kuma ya aikata. Rakiba ya hau, raka'a ya yi ruku'i, sajada ya yi sujjada. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan darasi. Abinda na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu aladan, wanda na kuskure daga ni da kuma shaiɗan, Allah ya gafarta min. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.